Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode Allah madaukakin sarki wanda cikin ikon sa muka gabatar da wannan sallah ta Juma'a. Yau wa'azin da aka gabatar kafin huɗuba ya yi magana ne akan muhimmancin zakka a musulunci. An yi bayanai akan zakka da jawo hankalin jama'a, musamman lokacin da ake cikin lokacin kaka, da a yanzu ne yawanci amfanin gona yake daddawowa. Wannan ya sa ita wannan ƙungiya aka tattauna akan a faɗakar da mutane kamar da aka saba duk shekara. Akwai kwamitocin zakka, wato sa'i-sa'i da muke da su a mataki na jiha da ƙananan hukumomi da anguwanni, wanda suke bi kan mutane wanda Allah ya sa suka yi noma, da masu kuɗi da ma masu dabbobi, don a faɗakar da su muhimmancin ita wannan zakka a musulunci, domin ita zakka tana daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Kamar yadda sallah take farilla, azumi farilla, haji farilla, to ita ma zakka farilla ce, wajibi ne a cire ta kuma a bayar yadda musulunci ya tsara. Sa'i da aka sa, musulunci ne ya kafa sa'i tun a farkon musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tura an karɓo zakka tun daga Madina har Bahrain, an karɓo zakka Yaman, kuma ƙasa da ƙasa ne a wancan lokaci, amma an tura an karɓo zakka saboda muhimmancinta. Saboda muhimmancin zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wata aikin ibada umarni ake bayarwa kowa je yayi, amma zakka cewa akai a karɓo. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Khudh min amwalihim sadaqatan." Aka cewa Annabi ya karɓo, domin ita dukiya da muke ganin ta kusan ita da zuciyar ɗan adam kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba sa son rabuwa. Shi yasa wato ba ƙaramin ƙarfin imani ya sa mutum ya lissafa zakkansa ya cire ya bayar yadda Allah ya ce. Yasa aka ce a karɓo. A yanzu mai karɓowa da ƙarfi sai hukuma, amma mu a ƙungiya ba da ƙarfi muke karɓa ba. Akan je a samu mutum ne a masa nasiha, a masa bayanin zakkar, kuma a gwada masa muhimmancin ya cire ya bayar saboda ayyukan da ake wa addini da ita. Akan tallafa wa marayu, akan tallafa wa marasa ƙarfi, akan tallafa wa ma'aikatan ƙungiyar wanda suke ma'aikata ne na ƙungiyar, wasu 'yan agaji ne sun tsufa, wasu malaman makaranta ne ba su da halin da za su iya riƙe kansu, abin da ake ba su don aikin ba mai girma ba ne. Wannan duk da shi ake taimakawa jama'a. Saboda haka muna kira ga jama'a masu hali, cire dukiyar zakkansu, taimakawa addinin musulunci. Allah kuma taimake su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da ke faruwa a jihohi, musamman irin su Zamfara da Kaduna da sauransu, Allah ka mana sauƙin sa. Wannan cuta da take ta barazana ta corona virus, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nesanta mana ita gaba ɗaya. Allah ya kaure ta a wannan ƙasa tamu. Irin abin da ya faru baya, muna roƙon Allah kar ka sake maimaita mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.